Kamar da yadda muka yi alkawari, washe gari kuwa sai ga Fatima ta dawo. Ta zo ta sa irin doguwar rigar nan, tana tafiya tun kafin ta ƙaraso na ga nonon ta suna rawa. Kan nonon sai wani turo riga yake yi. Na ji burata ta ƙara miƙewa. Dama ni burata ba ta rabo da tashi da ta ga giftawa mace, musamman idan na ga manyan hantsa. Kawai sai ka ga buran ta miƙe. Tana zuwa ta zauna ko tana mun murmushi, na kalle ta na ce, "Kai, ‘'yan mata, wallahi yau ɗin nan dole ki daɗi. Dole durin nan naki daɗi." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai kuma akwai son cin daɗi ko?" Na ce mata, "Eh wallahi." Ya aka yi? Ta ce, "Kai, ai kai baka sani ba, jiya kwana na yi ina tunanin yadda irin kake ci na ɗin nan wallahi. Kwana na yi na ce ina ma a ce za ka samu damar da za ka riƙa zuwa gidanmu da daddare ka kwana kana ci na. Wallahi in ji buran nan naka ta shige ta tsaya min kama an soka min ƙarfe." Na rungumo ta, ita ma ta rungumo ni, nan muka fara rungume-rungume da shafe-shafen juna. Na ɗora hannuna na fara matsa nonon nan, da kanta ta cire hijabinta irin mai shararren ta aje. Sai ta ce in ja mata zip ɗin. Ina jan sai kawai na kwaɓa rigar, sai na ga ko rigar nono babu. Na ce, "Ah, shi yasa tun kafin ki ƙara so kina tunkaro nan na ga nonon nan suna rawa." Ta ce, "A mama." Ta ce, "To za ka sha nonon aiko ko taɓa za ka ci gaba da yi?" Na ce, "Duka biyun za a yi, zan sha kuma zan taɓa." Na kafa nonon a baki ina ta zuƙan nonon nan, ita kuma sai wani damshe ido take yi. Can ta fara nishi sosai, ta ce, "Wallahi ka iya taɓa nono. In kana taɓa nonon nan kana zuƙa su wani daɗi nake ji, sai in ji duri na yana wani zum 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 zum." Na ƙyalƙyale da dariya, na mai da hankali na wurin tsotsar nononta da matsa mata su. Irin kan nonon nan ne masu kama da yatsa an dokaye, kuma ga nonon tirka-tirka irin masu faɗin nan ne, kuma ga su cikakku. Ina tsotsar nonon nata ina matsa mata su, ita ko burana sai wani miƙewa take tana attention. Ta miƙa hannu ta cafke buran nawa. Tana wasa da sandan buran nawa, tana wasa da daidai wurin kan kuma wurin kan kaciya. Wani ruwa mai yauƙi ya fara fitowa daga kan kaciyar tawa saboda yadda take sarrafa buran tawa. Haka ne ma na ci gaba, mun daɗe a haka na tashi na kwaɓe ta. Ina kwaɓe rigar nata sai na ga ko wando bata saba, ita ma durin nata gaba ɗaya ya jiƙe da ruwa. Na kwaɓe kayana ni ma kawai ta kwanta. Na hau kanta ta ware ƙafafunta da na soka mata irin soka wannan mai ƙarfin gaske. Ta wani nishi ta ce, "Kai, ya haka ne, za ka illata ni ne?" Na ce, "Ba inda take zan yi, wallahi durin ne gaba ɗaya wani iri yake min, sai na ji in ba na cike shi da ƙarfi ba." Gani ta ce, "To bari ka je ka cake ni wallahi, ka cako min wani wuri jini ya biyo baya." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "A wannan buran ai ba ta da ƙarfin da za ta cako miki jini." Ta ce, "Kai dai soka a hankali." Haka kuwa aka yi. Ta ware ƙafafunta na ƙarasa soka gaba ɗaya buran nawa cikin durin nata, haka na dinga cinta. Ina soka mata a hankali, ita kuma tana runguma na, tana shafa ƙirjina, tana wasa da kan nono na, tana murza min su da hannayen ta guda biyu take murza kan nono na, yayin da ni kuma kawai na daddake sai soka mata bura nake. Can kuwa na ji ruwa za su zan kawo, na ji wani gaba ɗaya yanayin durin ya canja. Sai soka nake ina lumshe ido, ni ma wani daɗi da wani jiri yana ɗiba na. Can kuwa sai na ji zuru, ashe ita ma za ta kawo a wannan lokacin. Ta kawo, na kawo, muka cika durin tab da ruwa. Na kwanta a kanta, ko motsi ma yi, sai numfashi kawai muke yi ni da ita. Can ta tashi zaune, ta ture ni ta tashi zaune. Ta yi shiru ta ajiyar zuciya. Na ce, "Ya aka yi ne?" Ta ce, "Ka dai san yau tun da ni kaɗai na zo ba ci ɗaya za ka yi mun ba ko? Aƙalla ka yi mun kaman ci uku." Na ce, "Kar ki damu, ai ci ukun nan zan miki." Ta ce, "To shi kenan." Na jawo ta na kwantar da ita a jikina. Na fara shashafa ƙirjinta. Sai shashafa ƙirjinta nake yi, ita kuma ta riƙe sandan buran nawa kamar yadda ta saba. Sai ta ce min, "Wallahi in na riƙe buran nan naka wani daɗi nake ji yana shiga na." Na ce, "Allah?" Ta ce, na ce, "To ni kuma kin ga ina son taɓa nono." Ta ce min, "To shi kenan." Haka muka dingi ni da ita, mun daɗe muna wasa da sassan juna, kawai sai wasa muke. Can burana ta ƙara miƙewa, sai ta ce min, "Amma wannan karan goho zan maka." Na ce, "Ba matsala." Ta zo ta yi min goho kuwa. Na dawo ta bayanta na tsuguna a kan gwiwoyina, na saita buran daidai ƙofar durin, sai ka ji lumus ta shige.
Haka na dingi luma mata, ita kuma tana wani rawa sai karkaɗa min ɗoya wannan nata take masu girma. Ni kuma sai soka mata bura take lumus lumus lumus. Can kuwa ina luma mata bura, ina luma mata bura, ina buga mata gwazo, ina luma mata bura, ina buga mata gwazo, sai ka ji suru. Na sake kawa na cika mata dure, ita ma ta kawo. Haka na zaro buran nawa daga cikin durin nata, ruwa yana ɗiga, na kwanta a gefe, ita ma ta kwanta a gefe, muka rungume juna har bacci ya ɗauke mu. Kamar da yadda muka yi alkawari, washe gari kuwa sai ga Fatima ta dawo. Ta zo ta sa irin doguwar rigar nan, tana tafiya tun kafin ta ƙaraso na ga nonon ta suna rawa. Kan nonon sai wani turo riga yake yi. Na ji burata ta ƙara miƙewa. Dama ni burata ba ta rabo da kashi, da ta ga giftawan mace, musamman idan na ga manyan hantsa. Kawai sai ka ga buran ta miƙe. Tana zuwa ta zauna ko tana min murmushi, na kalle ta na ce, "Kai, ‘yan mata, wallahi yau ɗin nan dole ki daɗi. Dole durin nan naki daɗi." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai kuma akwai son cin daɗi ko?" Na ce mata, "Eh wallahi." Ya aka yi? Ta ce, "Kai, ai kai baka sani ba, jiya kwana na yi ina tunanin yadda irin kake ci na ɗin nan wallahi. Kwana na yi na ce ina ma a ce za ka samu damar da za ka riƙa zuwa gidanmu da daddare ka kwana kana ci na. Wallahi in ji buran nan naka ta shige ta tsaya min kama an soka min ƙarfe." Na rungumo ta, ita ma ta rungumo ni, nan muka fara rungume-rungume da shafe-shafen juna. Na ɗora hannuna na fara matsa nonon nan, da kanta ta cire hijabinta irin mai shararren ta aje. Sai ta ce in ja mata zip ɗin, ina jan zip kawai na kwaɓa rigar, sai na ga ko rigar nono babu. Na ce, "Ah, shi yasa tun kafin ki ƙara so kina tunkaro nan na ga nonon nan suna rawa." Ta ce, "A mama." Ta ce, "To za ka sha nonon aiko ko taɓa za ka ci gaba da yi?" Na ce, "Duka biyun za a yi, zan sha kuma zan taɓa." Na kafa nonon a baki ina ta zuƙan nonon nan, ita kuma sai wani damshe ido take yi. Can ta fara nishi sosai ta ce, "Wallahi ka iya taɓa nono. In kana taɓa nonon nan kana zuƙan su wani daɗi nake ji, sai in ji duri na yana wani zum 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 zum." Na ƙyalƙyale da dariya, na mai da hankali na wurin tsotsar nononta da matsa mata su. Irin kan nonon nan ne masu kama da yatsa an dokaye, kuma ga nonon tirka-tirka, irin masu faɗin nan ne kuma ga su cikakku. Ina tsotsar nonon nata ina matsa mata su, ita ko burana sai wani miƙewa take tana attention. Ta miƙa hannu ta cafke buran nawa. Tana wasa da sandan buran nawa, tana wasa da daidai wurin kan kuma wurin kan kaciya. Wani ruwa mai yauƙi ya fara fitowa daga kan kaciyar tawa saboda yadda take sarrafa buran tawa. Haka ne ma na ci gaba, mun daɗe a haka na tashi na kwaɓe ta, ina kwaɓe rigar nata sai na ga ko wando bata sa ba, ita ma durin nata gaba ɗaya ya jiƙe da ruwa. Na kwaɓe kayana ni ma kawai ta kwanta. Na hau kanta ta ware ƙafafunta da na soka mata irin soka wannan mai ƙarfin gaske. Ta wani nishi ta ce, "Kai, ya haka ne, za ka illata ni ne?" Na ce, "Ba illata ki zan yi, wallahi durin ne gaba ɗaya wani iri yake min, sai na ji in ba na cake shi da ƙarfi ba." Gani ta ce, "To bari ka je ka cake ni wallahi, ka cako min wani wuri jini ya biyo baya." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "A wannan buran ai ba ta da ƙarfin da za ta cako miki jini." Ta ce, "Kai dai soka a hankali." Haka kuwa aka yi. Ta ware ƙafafunta na ƙarasa soka gaba ɗaya buran nawa cikin durin nata, haka na dinga cinta. Ina soka mata a hankali, ita kuma tana runguma na tana shafa ƙirjina tana wasa da kan nono na tana murza min su da hannayen ta guda biyu take murza kan nono na, yayin da ni kuma kawai na daddake sai soka mata bura nake. Can kuwa na ji ruwa za su zan kawo, na ji wani gaba ɗaya yanayin durin ya canja. Sai soka nake ina lumshe ido ne ma wani daɗi da wani jiri yana ɗiba na. Can kuwa sai na ji zuru, ashe ita ma za ta kawo a wannan lokacin. Ta kawo, na kawo, muka cika durin tab da ruwa. Na kwanta a kanta, ko motsi ma maye sai numfashi kawai muke yi ni da ita. Can ta tashi zaune, ta ture ni ta tashi zaune. Ta yi shiru ta ajiyar zuciya, na ce, "Ya aka yi ne?" Ta ce, "Ka dai san yau tun da ni kaɗai na zo ba ci ɗaya za ka yi min ba ko? Aƙalla ka yi min kaman ci uku." Na ce, "Kar ki damu, ai ci ukun nan zan miki." Ta ce, "To shi kenan." Na jawo ta na kwantar da ita a jikina. Na fara shashafa ƙirjinta. Sai shashafa ƙirjinta nake yi, ita kuma ta riƙe sandan buran nawa kamar yadda ta saba.
Sai ta ce min, "Wallahi in na riƙe buran nan naka wani daɗi nake ji yana shiga na." Na ce, "Allah?" Ta ce, na ce, "To ni kuma kin ga ina son taɓa nono." Ta ce min, "To shi kenan." Haka muka dingi ni da ita, mun daɗe muna wasa da sassan juna. Kawai sai wasa muke, can burana ta ƙara miƙewa, sai ta ce min, "Amma wannan karan goho zan maka." Na ce, "Ba matsala." Ta zo ta yi min goho kuwa. Na dawo ta bayanta, na tsuguna a kan gwiwoyina, na saita buran daidai ƙofar durin, sai ka ji lumus ta shige. Haka na dingi luma mata, ita kuma tana wani rawa, sai karkaɗa min ɗoya wannan nata take masu girma. Ni kuma sai soka mata bura take lumus lumus lumus. Can kuwa ina luma mata bura, ina luma mata bura, ina buga mata gwazo, ina luma mata bura, ina buga mata gwazo, sai ka ji suru. Na sake kawa na cika mata dure, ita ma ta kawo. Haka na zaro buran nawa daga cikin durin nata, ruwa yana ɗiga, na kwanta a gefe, ita ma ta kwanta a gefe, muka rungume juna har bacci ya ɗauke mu. Mu haɗu a kashi na gaba bayan mun tashi daga bacci, za ku ji yadda aka yi zango na uku. Kar a manta a danna mana subscribe.